Domin ci gaba da kare ƙasar mu Nijar, ya zama dole a gare mu ya kasance duk wata ƙungiya da ake samu yanzu a cikin Nijar ta ƙasashen waje, ƙungiya wadda ta shigo ne a cikin Nijar da nufin wai za ta taimake mu, ko dai ya kasance ta fannin abinci, fannin lafiya, tsaro da ma ilimi gabaki ɗaya. Ya zama dole a gare mu ya kasance waɗannan ƙungiyoyi na ƙasashen waje a hana su zama kuma a cikin Nijar kamar yadda suka saba yi. Shin ko kun san da cewa zaman su a cikin Nijar bai da wata fa'ida? Zaman su a cikin Nijar yana maida mu baya ne. Saboda waɗannan ƙungiyoyin na ƙasashen waje da ake samu yanzu a cikin Nijar suna daga cikin ƙungiyoyin da ake amfani da su domin ganin cewa ana ci gaba ne da yaɗa ɓarna a cikin Nijar. Suna daga cikin ƙungiyoyin da ake amfani da su domin a ci gaba da tallafa ma 'yan ta'adda, ko dai ya kasance ta fannin lafiya, ta fannin abinci, tsaro da ma kayan aiki gabaki ɗayansu, bindigogi, motoci, bama-bamai, isansi da dai sauransu dai. Kamar yadda a kwanakin baya tashar yaɗa labari ta ƙasar Nijar ta rawaito cewa an kama kamfanin ko kuma in ce association na PAM. PAM shine Programme Alimentaire Mondial. Aikinsu shine ba da tallafin abinci a cikin duniya gabaki ɗaya. To sai kasance an kama su dumu-dumu suna ba 'yan ta'adda abinci. Ƙungiyar da aikinta shine ba wa al'umma abinci a cikin duniya gabaki ɗaya, sai a cikin Nijar kuma suna taimaka ma 'yan ta'adda ne kawai. To ba ma iya wannan ƙungiya kawai ba, ƙungiyoyi da yawa na ƙasashen waje ko kuma in ce ƙungiyoyi na duniya waɗanda ake samu a cikin Nijar, gaba ɗayansu ko in ce da yawa daga cikinsu sun kasance ne su ma suna yaɗa ɓarna. Ba wai dole sai ta fannin taimaka ma 'yan ta'adda ba, amma idan aka zurfafa bincike, zaman su a cikin Nijar bai da wata fa'ida ko guda. Ya kamata duk irin waɗannan ƙungiyoyi da ake samu waɗanda zaman su a cikin Nijar bai da wata fa'ida, to ya kamata a hana su zama kuma a cikin Nijar. Matuƙar dai ana so a ga cewa wani yanki ya ci gaba, ko kuma idan kana so ka ga cewa gidanka ya ci gaba, to dole sai idan ka fitar da gurɓatattun mutane waɗanda ke hana ka ci gaba. Wannan dole ne, ba za ka iya ci gaba ba alhali kana tare da miyagun mutane. Ba za ka iya yin gini ba alhali kuma kana tare da waɗanda ke rusa wannan ginin naka. Domin ganin cewa ka ci gaba, duk wani mugun mutum wanda ke ɓata maka tafiyarka, wanda zamanka tare da shi bai da wata fa'ida, dole sai idan ka raba tafiya da shi ne tukunna za ka iya ci gaba. Kamar yadda zuwan Faransa a cikin Nijar ya kasance échec. Sun shigo ne a cikin Nijar da nufin cewa za su taimake mu, har ma muka fara murna muna cewa yanzu ƙasa, babbar ƙasa a duniya irin Faransa ta shigo a cikin Nijar da nufin wai cewa za ta taimake mu. Sai yanzu asiri ya tonu muka gane cewa ashe ita ce ma ke yaɗa ɓarna. To su ma waɗannan ƙungiyoyi da yanzu suna ƙirarin cewa don su taimake mu ne, su ma irin tsarin Faransa ne suke yi. Za su shigo da nufin cewa za su taimake ku, alhali dans le fond, c'est juste saboda kawai su maida ku baya. Mission ne ya kawo su wanda kuma ba wai don ci gaban ku ba ne, sai don dai kawai su maida ku baya.
Kafin mu ci gaba, ina gayyatar ku da ku shigo cikin tashata ta WhatsApp domin sanin wasu abubuwa waɗanda ba dole wani lokaci sai na bidiyo akan su ba. Domin shiga cikin tashata ta WhatsApp, zaka danna kan sunan wannan bidiyon da kake kallo yanzu, gashi a nan sunan bidiyo kenan. Kana danna shi zai buɗe maka nan. Yanzu sai ka danna inda an rubuta group WhatsApp, gashi wannan na farko. Sai ka danna saman iya wannan rubutun kawai na farko, gashi a nan, shine zaka danna. Kana danna shi, idan ya kaka nan sai ka taɓa wannan wurin da an rubuta voir la chaîne. Yana kaka nan sai ka zaɓi WhatsApp wanda kake amfani da shi. Ni ina amfani da wannan ne kenan, zan zaɓe shi ne. Kana dannawa sama, to zai kaka ne cikin watan tasha. Ga ta ita ce kake gani a nan, amma aiki bai kare ba. Yanzu sai ka danna wannan wuri inda an rubuta save, gashi a saman nan ga. Kana danna shi, aiki bai kare ba. Yanzu aiki na ƙarshe shine ka ƙara dannawa saman wannan wurin so guda. Kana dannawa yanzu kaga ya dawo haka, shikenan yanzu kana ciki. Sannan sai kasance duk abin da na saki a cikin WhatsApp za a sanar da kai ne yanzu.